A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani irin takaici zaka ji a matsayinka na uba, ko wani irin takaici zaki ji a matsayinki na uwa? Wani irin takaici zaka ji a matsayinka na ɗan uwa, ko wani irin takaici zaki ji a matsayinki na 'yar uwa? Wani irin takaici zaka ji a matsayinka na saurayin wata budurwa? Idan aka baka labari kwatsam aka ce ga 'yarka can, ko ga 'yarki can, ko ga 'yar uwarka can, ko ga 'yar uwarki can, ko ga budurwarka can da zaka aura, an tsinci gawarta a makaranta a cikin hostel. Wataƙila zaka ji labarin farko kwatsam ya daki zuciyarka. Abu na farko, kana iya ƙaryatawa domin ka san cewa tana cikin wani guri mai aminci. Sannan ba ci aka yi an je an kai hari cikin makarantar an kakkashe ɗalibai ba, balle ka ce makarantar aka farwa. Ba kuma cewa aka yi 'yan garkuwa sun je makarantar sun sace ɗalibai, balle ka ce garkuwa aka yi da ita. A'a, an kutsa cikin makaranta, an wuce gate ɗin makarantar, an tsallake security, an kutsa tsakanin ɗalibai na cikin wannan kwaleji ko wannan jami'a, tsakanin maza da mata, aka kutsa har cikin inda ɗaliban nan take, ‘yarka ko ‘yarki ko ‘yar uwarki kuma menene, aka je aka halaka ta. Shin ya irin wannan labarin zai zo maka? Wani irin yanayi shugaban makaranta zai tsinci kansa in aka ce a makarantarsa ne haka ta kasance? Haka zalika, wani iri yanayi shugaban ƙaramar hukuma zai ji idan aka ce a ƙaramar hukumarsa ce? Kamar da wani irin yanayi gwamna zai ji idan aka ce a jiharsa haka ta kasance? Wani irin yanayi jami'an tsaro za su shiga idan aka ce a yankin da aka ba su tsaro ne irin wannan ta faru? Wannan fa idan labarin ya taƙaita akan cewa kawai an tsinci gawar wata ɗaliba an kashe ne, a'a, to labarin ya wuce wannan matakin. Labarin ya kai munin da ya wuce haka, cewa aka yi a garin Umologo a ƙaramar hukumar Obowo da ke jihar Imo, wacce take a kudu maso gabashin Najeriya, an tsinci gawar wata ɗaliba mai suna Wendy Akimba a cikin ɗakin kwanan ɗalibai, wanda ɗakinta ne wanda ta kama take haya ita kaɗai. Wata ɗaliba wacce take makwabciyarta ce ta ba da labarin yadda wannan ɗaliba mai suna Wendy Akimba take rayuwa lami lafiya, babu wani ciwo da yake damunta. Ko a ranar da za ta mutu, ita da kanta ta shiga cikin ɗakinta, babu wani abu da yake damunta, tana da cikakken ƙoshin lafiya. Sai dai an ga ta yini bata fito ba har yammaci na ranar Alhamis da ta gabata. Hakan ce ta sa aka fara tunanin ko lafiya, aka fara kiran wayarta, sai dai ba a samun ta a waya, wanda haka yake nuna cewa wayar ta a kashe take. Ƙarshe dai bayan yamma ta yi, sai aka fara yanke shawara cewa ya kamata a ɓalla ƙofar, duba da kasancewar kwata-kwata tun shigar ta ɗakin ba a ga fitowar ta ba. An yi gangami a bakin ƙofar ɗakinta, inda wasu maza jajirtattu suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka daki ƙofar, wanda haka ya bayu ga karyewar ƙofa ɗin. Sun saɗaɗa cikin ɗakin, sai dai sun fara cin karo da gawarta a yanayi mafi muni, yanayi mafi ban tsoro, shine an ganta cikin jini sai gangar jiki babu kai. Ina aka kai kan Wendy? Ga dukkan alamu an zo an yanke kanta ne an tafi da shi da manufa ta tsafi, irin aikin 'yan ƙungiyoyin asiri. Siffanta yaya kake ji idan lokacin da aka karya ƙofar nan kana cikin masu karya ƙofa, ana buɗe ƙofar ɗaki kwatsam ka fara cin karo da gangar jiki na gawar mutum babu kai sai alamun jini daga gurin da aka yanke kai ɗin? Wani irin yanayi zaka shiga na razana da firgici? Shin kwa kana iya bacci idan ka koma gida idan kana tuno da mugun hoton yanayin da aka ga wannan gawa? Haka wannan baƙin labari ya ji wa iyaye da 'yan uwa da dangi na ita wannan yarinya mai suna Wendy cewa an tsinci gawarta a cikin ɗakinta a hostel ɗin makarantar jinya ba tare da kai ba, an yanke mata kai sai gangar jiki. Ba shakka wannan labari ne mai matuƙar razanawa da girgizawa, ya ishe sa uwa ta yanke jiki ta faɗi sumammiya, ya ishe sa uba ya faɗi da mutuwar ɓarin jiki idan bai tawakkali ba, ya ishe ya sa zuciya ta buga mutum ya ce gagarin kuna. Labarin ya girmama, abin ya ƙazanta matuƙa. Rundunar 'yan sandan jihar Imo sun tabbatar da wannan labari cewa an samu gawar wata ɗaliba a cikin wato kwalejin jinya a cikin wannan gari na Umologo. An kuma fara aiwatar da bincike domin tabbatar game da bin diddigin su waye suka aikata wannan mugun abu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Haka wannan abu ya kasance wanda bai daɗi ba, wanda zuwa yanzu yana cikin labarai waɗanda suka hau sahun miyagun abubuwa da suke faruwa a Najeriya. Kuma halin yanzu a jihar Imo shine labari mafi tada hankali, mafi shahara a yau ɗin nan. Ba shakka abin ya munana, abin ya ƙazanta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga baƙar muguwar ƙaddara, ya kare mu daga sharrin mugaye. A to da farko jihar Imo. Jihar Imo jiha ce da aka riga aka santa tun asali da fama da matsaloli na wato cult group. Cult group suna damun garin, waɗanda 'yan cultism, wato ƙungiyoyi na asiri waɗanda suke yin wato kuɗin jini, masu yin kuɗin jini, waɗanda suke amfani da sassan jikin mutum wajen yin tsafe-tsafe ko don samun kuɗi ko don samun mulki.
An zargi cewa a cikin jihar Imo a wasu jami'o'i, domin ana zargin su waɗannan ƙungiyoyin asirin sukan yi sansani a cikin wasu jami'o'i, sukan shiga jami'o'i da sunan karatu, amma aikin su satar ɗalibai, yayin da wani lokacin farautar ɗalibai su shigar da su ƙungiyoyin asiri. Wannan ba iya jihar Imo kaɗai ba, yawanci ana zargi hakan takan faru a cikin jami'o'i. To wannan ya yawaita a jihar Imo, an zargi har da shahararriyar ƙungiyar asiri nan da ake kira da suna Black Axe, mafi sharrin ƙungiyar asiri wacce ta haɗa wasu daga cikin al'ummomin Afirka har ma da wasu daga cikin 'yan Najeriya. Wanda a binciken da BBC Eye ta yi, wanda muka taɓa kawo muku tarjamar da BBC Hausa ta yi wa shirin, ya nuna yadda jami'an tsaro suka farwa cibiyar Black Axe aka lalata ta, ina zato a Lagos ne, a dai wani yanki na kudancin Najeriya, aka lalata ta aka rusa. Wasu daga cikin tsofaffin mambobin sun ba da labari, har da wanda ya ce shi aikinsa shine shi mahauci ne, aikinsa kawai shine yanka mutane. Akwai tubabbu daga cikin wanda suka tuba suka daina wannan harka, har da wanda ma ya fito takarar shugabanci a Najeriya. Ala halin ko yana cikin 'yan siyasar Najeriya ne aka ambata, wallahu alam. Binciken ya tabbatar da cewa akwai shahararrun mawaka, 'yan siyasa wanda suke da alaka da waccan bakar ƙungiya ta asiri Black Axe. Mission and task na wannan ƙungiya shine zubar da jini, yi wa mata fyaɗe, garkuwa da mutane, tare da jefa ƙasa a cikin rikici, wanda hakan yake nufin dukkan wasu 'yan siyasa ne ko wasu masu neman shahara ne ko masu neman tara abin duniya ne daga cikin 'yan kasuwa da suka je suka yi alaƙa da ita wannan ƙungiya, to fa za su jefa yankin su a cikin matsala, wanda hakan yana fassara abin da addinin Musulunci tun nuna mana, hukuncin boka shine a kashe shi, saboda boka yana haifar da kowace irin ɓanna a duniya. Ya kake gani idan aka samu 'yan ƙungiyar Black Axe kamar guda 10 a yankin ku? Wancan ɗan kasuwa ne, wannan ɗan siyasa ne, wannan ɗan basarake ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, duka masu neman shahara ne, sai suka fantsamo a yankin ku. Za su ta satar 'ya'yan mutane ne suna gille musu kai domin wato neman yardar shaidanu. Za su yi ta ɗaukar nauyin ayyukan fashi da makami, ayyukan garkuwa da mutane, da yi wa mata fyaɗe, da ƙona matafiya a mota, duk da nufin su samu mulki don biyan buƙatun shaiɗan, don aljanu su mara musu baya su ga buƙatar su ta biya. Wannan duk dan shaiɗan ya cika alƙawarin da ya yi wa Allah a lokacin da Allah ya la'ance shi cewa me sai ya halakar da banu Adama sai 'yan kaɗan daga cikin 'yan tsirari waɗanda Allah ya faɗi cewa wato bayina baka da iko a kansu. Alƙawarin shaiɗan sai ya ji shi a wutar jahannama tare da banu Adama. Shine shaiɗan yake jajircewa yake fasgar wasu daga cikin masu ƙaramin rabo da wasu marasa rabo zuwa ga irin waɗannan miyagun hanyoyi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga faɗawa cikin irin waɗannan miyagun aƙidu da miyagun wato tafiyoyi waɗanda za su bayi ga fushin Allah, su lalata rayuwa ta duniya, su lazumta ɗan adam rayuwar baƙin ciki da kuka mara yankewa a ranar gobe alkiyama. To Allah muku rahama, irin wannan labarin ya isa ya zama darasi ga mata, domin ita wannan baiwar Allah da aka je aka kashe Wendy, ta wace hanya, menene dalilin kashe ta? Ko da kuwa a ce babu wani takamaiman wato rahoto da ya fito a hukumance cewa 'yan ƙungiyar asiri ne, to amma kuke zargin zai kashe mutum ya tafi da kansa in ba ɗan ƙungiyar asiri ba? Duk wanda ya kashe mutum mai rai, ko wani irin laifi ya masa, iya abin da zai yi a wurin kenan, ya kisan ya tafi ya bar shi. In ma yayi wani abu bai ta wuce ya fara tunanin ɓoye gawar ta wata hanya ba, misali kamar waɗanda suke kashewa su sassara, ko waɗanda suke saka flesh ɗin a cikin jaka su ce za su je zubar a wani waje don kar a gane. Waɗannan duka asirin su baya dole asirin su yana tonuwa, ba sa sha. To kaga su waɗannan da nufin kisa kenan. To amma waɗannan kai suka ɗauka, wanda haka yake nuna cewa ainihin wato dama kan aka zo nema, wata biyan buƙata ce ta matsafa ta kawo su wannan waje. Bisa wannan nake cewa akwai darasi a cikin hakan ga ɗalibai na jami'a, kwalejoji da sauran waɗanda ma ba ɗalibai ba daga cikin waɗanda suke biyowa shaiɗanun maza. Idan muka duba inda labarin wannan baiwa Allah ya nuna, duk da labarin ba alakanta ta da wani abu na karuwanci ba, to amma jihar Imo ta shahara da karuwancin ɗalibai a jami'o'i, kwalejoji da sauransu. Bai taƙaita a cikin jihar ba, hakan ya faru a da yawa daga cikin jihohi, a jami'o'i da kwalejoji. Wannan sanannen abu ne, musamman a ɗakunan kwanan ɗalibai waɗanda suke ba na cikin makaranta ba, waɗanda ake kamawa a gefen makaranta da nufin ɗalibi ya sami rayuwa ta musamman saɓanin rayuwar da zai ta cikin jama'a. A irin wannan society ɗin na ɗalibai akan sheƙe aya a aikata abubuwa. Daga ciki akwai wanda ake zargi ɗalibi da ɗaliba sai su kama ɗaki su riƙa rayuwa kamar miji da mata, haka za su yi tsawon shekaru 4 har su kammala digiri su tafi. Wannan ba ƙaramin aikin shaiɗan ba ne, yayin da wasu ma in an tashi bautar ƙasa suna neman guri guda ne, can ɗin ma sai su ƙara jonewa su haɗe, nan za a yi ta zinace-zinace har a ɗauko cutar ƙanjamau da mugun abu. Akwai wani saurayi da aka bani labari irin haka ce ta faru da shi a ainihin QUT Wudil. Shi ma ɗalibi ne wanda yake mai hazaƙa, amma wata ɗaliba ƙabila ta maƙale masa suka riƙa soyayya ta shaiɗanci.
Ƙarshe bata bar shi ba sai da ta goga masa cutar ƙanjamau. Mai bani labarin yana cewa ɗan ajin su ne. Yaron nan sai gashi ya dawo ƙanjamamme, sai da ya koma kamar ɗan tsako saboda wannan cuta. Ƙarshe ta riga shi ma mutuwa, daga bisani shi ma ya ce gagarin kunan. To haka irin wannan darasi ne ga ɗalibai waɗanda suke ɗaukar makaranta a matsayin gurin sheƙe aya. To da wannan nake cewa ba tabbas, babu wani abu da yake tabbatar cewa ita wannan ta kawo mazan banza ne. To amma dai ga dukkan alamu ta bar wasu sun shiga cikin ɗakin waɗanda bai kamata ta bar su shiga cikin ɗakin ta ba. Bai ma kyauta a ce ta rayu ita kaɗai a makaranta a cikin ɗaki ba, kyauta a ce tana da abokan kwana. A iya zargin waɗanda suke zuwa da nufin lalata da ɗalibai, a iya zargin wanda zai iya zuwa a matsayin saurayi, a iya zargin ma mace 'yar uwarta da sunan ƙawa, kai daga danginta ma a iya samun wani ya zo da sunan ya kawo ziyara, wanda hakan zai raunata zargi na kai tsaye cewa karuwanci take yi, amma zai haifar da zace-zace, ba kuma zai kore ainihin shi zargin karuwancin take daga cikin jerin abubuwan da za a iya kawowa a matsayin abubuwan da ake zato sun janyo an samu dama an halaka ta har lahira ba. Na biyu, gwamnati ta ɗauki darasi game da yawaituwar irin waɗannan ƙungiyoyi na tsafe-tsafe da asirce-asirce a cikin al'umma. Idan gwamnati da gaske take tana so ta kawo tsaro a cikin ƙasa, to ta sani cewa ba za a taɓa samun tsaro ba sai an kawar da bokaye. Duk inda ka ji zub da jini, ayyukan fashi da makami, ayyukan garkuwa, duka ba sa rasa alaƙa da irin waɗancan ƙungiyoyi. Domin da yawa daga cikin 'yan fashi da matsafa, ai ko da ma mutum bai shiga wannan ƙungiya da nufin ya shiga ƙungiyar asiri ba, kawai a kaddara tataccen ɗan fashi ne da ba shi da alaƙa da waɗancan ƙungiyoyi, to fa yakan je ya nemo sa'a ne ta hanyar alaƙa da waɗancan ƙungiyoyi da nufin ya karɓi laƙani, wanda shi ma duk yaudarar shaiɗan ce da dalmiyarwar Iblis. Da haka gwamnati in tana son ta kawo tsaro, haka idan tana so ta kawo zaman lafiya, haka in tana so ta kawo ƙarshen zub da jini, sai ta yaƙi cultism, ta bi dukkan waɗanda suke da alaƙa da irin waɗannan ƙungiyoyi tana kawar da su daga ban ƙasa. Babu abin da ya dace da matsafi sama da a kawar da shi, domin ga irin ɓannar da matsafa suke ainihin haifarwa kenan. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.